Bai fito ya je ya nemo mana abinci.
Ki tura yaro ina shago ya fakaici ido na ya je ɗauko biredi, ki ce ba laifinsa ba ne?
Kai haƙuri. Ka yafe mana.
Ina babansa yake?
Allah ya mai rasu. Kai haƙuri.
Baiwa Allah, da Allah ki haƙuri. Ban san haka ba ne ba.
Umma, ke kika sa ni cikin wannan matsayin da na shiga ciki. Umma, ina so don Allah abin da kika yi min, kar ki ma wannan. Umma, ke kika sa ni cikin wannan bala'in da nake ciki. Ba ki rage amana da mahaifiyarmu ta bar miki.
Kin ga kafa zafin ciwo ya sa ki min sharri. Wannan wani irin magana ne haka? A? Me na miki to?
Umma, abin da kika yi min shi ya sa ni cikin wannan matsayi.
Umma, gobe goben nan dai za a ɗaura mai aure.
Ya baki zo kin gaya min tun da wurwuri ba?
Umma, yana gaya min, amma ni na yi tunani wasa yake min. Sai kuma yau da ya gaya min.
Ana wasa da maganan kishiya? Kishiya? To bari in gaya miki. Na ba su kwana 7. Ke ni kwana 7 ma ya min yawa. Ni ɗin nan da kika gani ba a taba min kishiya ba, kuma ƴata ba za ta zauna inda akwai ake za a mata kishiya ba. Ƙarya ne, ba dai nan ba. Akan wani dalili? Ko da shike shashancin ma daga gare ki ne. Da kina jin shawara ta, ai da duk wannan bai zo ba. Kishiyan me?
Umma, na gaya miki kwanakin baya, duk sanda zai zo wajena sai ya ajiye maƙudan kuɗi ko ya yi min alƙawari fa. Na gaya miki, Umma.
Kin gani? Ke da Allah ya miki gyaɗan dogo, mijinki na son ki. Kin ga da za ki kame kanki, duk maganan kishiyan nan duk ba za ta taso ba.
Umma, kame kai kamar ya?
A idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Umma, wani lokaci sai ya dinga bani tausayi.
Ina maganar tausayi? Ana jin tausayi namiji ne yanzu? Ai maganar tausayi duk bata taso ba. Me na maganar tausayi a ciki? Abin da kika je nema kenan. Tunda wannan abin da ba karuwanci kika je yi ba, kuma ibada ne, mijinki ne. Saboda haka kina da hujja ki zaɓi idan ki nemi duk abin da kike so a gare shi kuma ya miki.
Shikenan, Umma.
Maganar kishiyar nan kuma zo ki ji.
Ladidi, ke Ladidi, kira Asabe, ke Asabe, ku zo, fito. Haba, ya isa wallahi. Ku ba can.
Lafiya? Me ke faruwa ne?
A cikin ku wace ce shiga ɗakina?
Wace ce take da girki? Ni ma tambaya ma kake.
To ku tsaya. Amin abin nan ba ɗaya ba, amin ba biyu ba, ba uku ba. Ba yadda za a yanzu da kuɗi haka kurum in tuɓa riga ta in ajiye in nemi kuɗi rasa, ko in adana kuɗi neme su rasa, wannan fa ba zai yiwu ba. Kuma wannan kuɗin wallahi ba zan bar su ba sai na yi caji. Da kakarar nan daga zuwa na cire babbar rigata daga jamfar na tafi masallaci, ƙiri-ƙiri na zo da tara an sace kuɗin nan. Na shiga ban ɗaki in fito an ɗauke kuɗi. To waɗannan fa kuɗi ajiya aka bani, wallahi ba zan bar su ba. Saboda haka ɗaya bayan ɗaya sai na caji. In ba za ku, in kun yana wanda ta ɗauka ta bani, in kuma babu zan ci caji wallahi.
Ni wallahi ban ɗauka ba. Dama can uwarki kwanakin baya ta zo nan shekaran jiya ta ce ba a biya kuɗin gida ba. Ko satan kika yi ne don a biya kuɗin haya?
Ba mu gada ba.
Talaka.
An saba a gida ba na zo nan ba yi zan yi.
A haka ne.
Ba na hanya.
A'a gani.
Ba na hanya, ba na hanya.
Na dai gane.
A'a, to gashi ba a samu ba saura can.
Ah, abubuwa irin waɗannan.
Kin dai ga inda aka samu kuɗin. Har anya sa Alhaji, abinda ka je ka kwaso mana? Bera?
Ni wallahi ban ɗauka ba.
Bera a cikin gida? A ba a yi dacen auren ba. Allah da sake.
Kuɗi na. Ke zo nan. To ku saurara ku ji, daga yau kada wani sake aje wani abu ya ɗauka. Idan kuma haka ta sake faruwa, rai zai ɓaci, za kuma a yi abin da ba za a yi mamaki.
Yanzu Alhaji, shikenan? Shikenan, shikenan. Ta yi sata, an kama ta da laifin sata. Kace kawai ka a sake.
Kin ji layin da na ja ku? Kara ƙara.
Haka ne. Daga yau in kana da kuɗi ka dinga miƙawa ana ajiye ma. In kana ajiyewa ko ta ina ka kawo ɓera ba sukuni ai. Munafuka. Munafuka ɓarauniya banza. Dama kin saba cin abin da abin ki kika zo ɓarauniya. Za ki gane. Za ki haɗu.
Kun dawo?
Ke mun dawo. Waye wannan wanda ya fito daga ɗakin ki?
A ina?
Na ce maka, ta ce wanta ne. Wannan dai wan nakin nan dai wanda ya saba zuwan nan shine ya fito yana guduwa. Ka in yi magana ne a ce munafinci ne ko gulma ko bana son kwanciyar hankalin gidan nan ne, shi sa ne shiru. To ka gani da idonka, ban ma gaya maka.
Ya za ki musu?
Daga ɗakin
Na zabga miki tafi, ni za ki musu? Namiji da ya fito haka da ‘yar taguwa a jikinsa, wandonsa yana rataye.
Ai ni ban san ba kowa a nan gidan. Ni kana kuma fita nake bacci ai.
Ba kike yi ba, kuke yi.
Baban Ahmad, kana da ilimi. Na tabbata ka karanta suratul Hujurat, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Ya ku wa'anda kuka yi imani, idan fasiki ko maƙaryaci ya zo muku da wani labari, ku binciki labarin tukuna. Kada ku aikata wani abu akai a cikin jahilci. Sannan daga ƙarshe ku dawo kuna da na sani.
Yi min shiru kawai. Ta bayyana a kanki.
Ki ba a hankali Asabe, duniya makaranta ce da sannu za ta koya miki hankali.
Waje.
Wayo gidana.